Insha Allah za mu yi abu biyu ne kawai yau. Na farko za mu amsa tambayoyi da kuma karanta addu'o'i da iyayenmu mata suka aiko. Na biyu za mu raba wa yaranmu marayu kaya, ga kayansu nan. Wallahi, ni wallahi da na ga atamfofin nan, na ce kai, gaskiya mata sun more wallahi. Irin wannan gangare atamfa, kin ga wannan? Na ce wannan da maza tun suna ɗinkawa da na yi babbar riga da ita. Gangariya wallahi, kuma ki ji ta da kauri da ƙarfi. Wallahi Allah sa albarka. Telolin nan namu Allah ya saka musu alkhairi. Gaskiya bana sun yi ƙoƙari, na lura da ɗinkin nan da suka yi telolin nan ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Allah ya saka da alkhairi. Kuma bana an yi tsari, kin kaya a cike kawai gashi da sunan yaro da sunan garinsu da shekararsa, ya zo a bashi ko ta zo a bata. Kuma za mu fara bawa mata ne saboda Allah ya ce a cikin Alƙur'ani, ya habu liman yasha'u inatha wa ya habu liman yasha'u dhukur. Allah ma da ya zo Alƙur'ani magana haihuwa, ‘ya'ya mata ya fara ambata. Shi yasa na fi mai da hankali akan marayun nan, ‘ya'ya mata ɗin nan, su za mu fara sallama. Allah ya muku albarka. To ga tambayoyi kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum, Allah ya ba da lada. Allah ji kan iyayenka, Allah ya ba mu malam lafiya. A taya ni da addu'a, surkuwa ta ba ta min magana. Malam, yau watan mu 3, malam kuma tana zuwa tafsirinka. Malam, don Allah a yi mana wa'azi. To surkuwa kin ji, kin ga ke ɗaliban Malam Abdallah ne. Kuma ɗalibar Malam Abdallah ba ta gaba da 'yan uwanta gaskiya. Ko tana yi? Mu a wajen mu ba harkar gaba. Allah miki albarka, tunda har girma ya same ki, surkuwa ce ke, dan Allah ki yi haƙuri ku rinka magana da ita. Ke kuma da kika rubuto min takardar nan, ke da kika rubuto takarda, ai yanzu baki gaya mana cewa kuma kin yi magana ta ƙi ta amsa ba. Ke ma kenan ba kya mata magana, sai gayyar rubuta takarda. To yau in an koma tafsiri ko gobe, to ki je ki gaishe ta. A saurara Hizba, a saurara. Tunda uwa ce, surkuwa ce, ita ma ki girmama ta. Ni ban ga dalili da mace za ta zo tana gaba da uwar mijinta ba. Babu dalili. Barka da safiya malam, da fatan an tashi lafiya. Muna neman addu'a, yar mu ta yi aure amma mijin baya kyauta mata, kullum cikin tashin hankali suke, kuma auren bai wuce wata 2 ba. Wai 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 wai, hatta wayanta ya sayar. To muna roƙon addu'a, inda rabo a cikin wannan zaman Allah ya tabbatar bisa. Ya Allah ka daidaita su, Allah ka gyara musu. Wannan miji mai sai da wayar matarsa Allah ya shirye shi. Kuma ke ina miki addu'a kada Allah ya jarabe ki da miji mai ƙwace waya ya je ya sayar ya cinye kuɗin. Kuma a ce yau aure wata 2 ba zaman lafiya, tashin hankali. To auren dole aka mata ne? Kai, Allah ya sauke. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna neman taimako, muna yawan mafarkin shanu. To ai sai dai in kawo miki wuka kawai. Bai mafarkin shanu ba, ta ce tana neman taimako, tana yawan mafarkin shanu. Ko dai kina kwaɗayin nama, ko kuma mu baki wuka ki riƙe, in kin gansu kawai ki fara yankawa. Ta ce a taimaka mana da addu'a, sha ruwa lafiya. Duk wanda ta ga tana yawan mafarkin shanu, alama ne na aljanu a tattare da ita, da mafarkin dabbobi, da mafarkin an tashi sama, da mafarkin ana cikin kogi ko ana cikin ruwa ana linƙaya. Duka wannan aljanu ne a jikinki. Ki dage da addu'a da alwala idan zaki kwanta, sannan kuma da shafa ayatul kursiyu da qul huwallahu kafa 3 da falaki da nasi, maganin yan tsurku, maganin fitinannu. Allah ya kare mu. Sallama. Ga wani tambaya, ki duba ita kuma wannan yar ƙauye. Wai wai mai kwanta ce mana assalamu alaikum, wai wai shine wai wai sallama. Da ba zan karanta ba, amma dai bari in karanta. Sallama. To yanzu me zan ce miki? Sai in ce mata wa alaikum salam? Ai bata isa ba. Eh?
Ai bata isa ma motsa bakina akan wannan ba. Sallama. An shiru kana ce komai. Nan gaba sai ta gyara. Malam, a taimake mu da addu'a. A'a. A taimaka mana da addu'a. Wai malam, wai idan tana tafiya wai faɗuwa take yi. To ina jin aljanun suka sa kika mana wannan sallaman kenan. Yanzu ke da kike da larura kina tafiya kina faɗuwa, ko sallama assalamu alaikum ba kya iya faɗa? To Allah ya bata lafiya. Allah ya warkar da ita. Wannan ban gane ba ta ƙarshen. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam, dan Allah ina neman a taya ni da addu'a. Malam, yaro na ne yake kasuwa kuma yana shaye-shaye. Ko malam an yi an yi ya ƙi ya bari. A taya ni da addu'a Allah ya bashi, ya raba shi da wannan kasuwa da take sa shi shaye-shaye. To Allah ya yi masa. Ina jin ya je ya haɗu da 'yan tsotse-tsotse ne. Allah ya shiryar da shi. Allah ya shirya miki da ɗanki da 'ya'yanmu duka. Lamarin 'ya'ya sai da addu'a, wallahi ba a ƙarfi baya iya maganin su. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan an waye gari lafiya cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ƙara maka lafiya da ƙarshe da nisan kwana, amin. Malam, muna da wani ɗan uwanmu da ba mu san inda yake ba yau sama da shekara 4 kenan. Malam, muna buƙatar a taya mu da addu'a Allah ya bayyanar mana da shi. Ku dai garin nan duk shekara in na zo, in dai mun zo karatu, yau shekaran 24 muna karatun nan, shekara 24. Amma wallahi duk shekara sai an aiko cewa wasu sun bata, wani ya tafi ba a san inda yake ba. To Allah ya bayyana su, Allah ya bayyana su. ‘Ya'yan nan naku Allah ba su jin ƙai da tausayi, su daina guduwa suna barin iyayensu. Malam, barka da warhaka. Malam, mijina ne ya tafi bana shekara 1 kuma ba ko labari. Kun ji ba duk tambayoyin haka suke. Wancan ɗanta ya gudu, wannan mijinta ya gudu. Shekara 1 ba ko labari. Ga yara, a taya mu da addu'a duk inda yake Allah ya tsare mana shi. Ki ji mace mai ƙoƙari. Ya gudu fa ya batta da ciyarwa da komai, amma ta ce ai mai addu'a Allah ya tsare mata shi. To Allah ya tsare miki shi. Allah ya juyo mana da hankalinsa zuwa gida, ya dawo mana da shi cikin ƙoshin lafiya. Allah ya dawo mata da mijinta. Ya Allah ka dawo mata da mijinta. Ta ce duk daraja wannan wata mai alfarma. Ta yi ta maimaitawa, ta ta maimaitawa. Ha, Allah Allah sauƙi. Yasa duk wacce za ta aurar da yarta ki bincike. Idan mijin nan mai gudu ne, mai yawo ne, wallahi karki bashi. Ku je ku yi ta ba da 'ya'yanku a zo a yi ta gudu ana bar muku su da wahala. Malam, ina neman a taya ni da addu'a. Kakata ce take fama da ciwon hannu, sai ta ji yayi mata nauyi, kuma an je asibiti amma kullun karuwa yake yi. Kuma malam gata da hawan jini ga ciwon suga. To kin ga ai ga sababi nan duk ya faru. A ci gaba da zuwa a asibitin, a ci gaba da neman magani, a ci gaba da yin addu'a. Insha Allah Allah zai ba ku mafita. Allah warkar da wannan kaka. Ya Allah, mu ma ciwukan da suke damu mu Allah ka sani ka yaye mana. Malam, ina neman addu'a ce ya isa. Ɗana Abubakar ya tafi kimanin shekara 5 bai dawo ba. Kun ji ne ko? Wannan a rana ɗaya kenan. Duk kuma kai mai tambayoyin nan ka san kullum sai sun rubuto. Wancan ya tafi baya nan. Ni dai garin nan ina jin akwai wani abu da aka yayyafa masa. Guduwa ake barin iyaye. Allah shirye ku. Allah ganar da ku. Kuma wannan ya kamata a yi wa tafsirin maza a ja musu kunne, mazan da suke guduwa suna barin matansu da iyayensu. Malam, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya. Malam, ni da yarinya ta kullum ba mu da lafiya. An nemi na gida, an nemi na asibiti, malam duk ba a dace ba. Yau kimanin shekara 13 ba mu san meye ya same mu ko ya same ta ba ko ya sami ɗan. Malam, dan Allah a taimaka mana da addu'a. Ya Ubangiji ka ba su lafiya.
Allah ka warkar da su. Allah ka yaye musu. Ubangiji Allah ka yaye musu. Ga wata baiwa Allah ta ba da ₦200 sadaka wa marayu, Allah ya saka mata alkhairi. Ga wata baiwa Allah ta kawo taimakon gidan kurkuku na Omo detergent guda ɗaya, shi take da hali da neranta 200 na zuwa gidan kurkuku. Za mu je gidan kurkuku insha Allah guda uku ranar Alhamis mai zuwa. Gobe ko? Gobe za mu je insha Allah. Abdu, kai ka riƙe wannan kayan kurkuku. Wannan fa shi ma fi sabilillah ne ya kawo. To ga wata baiwar Allah ita kuma ta siyo gilasai, irin gilas ɗin na roba, ta ce a bawa marayu na zo raba musu kaya. Insha Allah za mu ba su. To ya kaga mu bawa ƴan matan ko mu bari mu bawa maza? To shine ƴar karamar maraya ta fara sa gilas yanzu ka ai sai ta fitina a gari. Yawwa malam ka riƙe. Allah ya saka da alkhairi. Ga 200 ta nan. To ga wasu bayin Allah mutanen kirki su ma Allah ya yi musu albarka. Abdu, ka zo kai ta ziga ne kace a gida wai bana mata ba su ba da taimakon gidan kurkuku ba. Kai ni me yasa baka shiri da matan nan ne? Ban san abin da yake damun ka ba. To kin ga wata baiwa Allah abin da ta kawo. Ta ce ga magi ta kawo akwai gidan kurkuku, ga kullin suganta nan, ga ta nan kamar a cusa shi a hanci. Allah ya mata albarka. Ga onga, an gane ko? Yawwa. To wai wata ƙungiya ce ma, Allah musu albarka. Ga ma man shafawa. Ka wani abu sai kumo. Yanzu wannan man shafawa ne malam? Ɗillere. Kai, ana fama da talauci. ₦500 wannan ɗin 550. Ashe shi kike shafawa kenan. To Allah sa albarka. To wannan ƙungiya mai suna Kumo Female Association, Kumo Female Association, Allah musu albarka. Ga omo, ga man shafawa, ga onga, ga gishiri, ga wani abu. Kai, wani abu sai garin nan. Kun ga wani kullin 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 siga? Ni tun da nake a rayuwata ban taba ganin irin wannan kullin sugan ba. Kai, amma gaskiya Tinubu yayi maganin mutane a ƙasar nan. Baba Tinubu, ka taimaka mana halin da ake ciki. Duba wani kullin suga. Ta lalle ana da kowa a ƙasar nan. Subhanallah, suga ne ba magi bane. Suga ne. Dabbi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya saka. Gashi ana ta miƙo magi na yan kurkuku. Bana fa yan kurkuku ka Abdu sun more fa. Ga kullin gishiri, wata kuma abin da ta kullo kenan. Allah sa ba namijin kika je kika kwaso kika kawo ba. Allah wa ku jam. Allah a hada su da wanda yan hizba suke ajiyewa ko? Kai, yau kan masha Allah, Allah ya sa albarka. To mun gode ƙwarai da gaske. A da Allah saurara, kar a ɓata lokaci, a dole sai kun gyara wannan gurin. Ku yi haƙuri, ku yi a tsaye, ku ɗauke kujerar nan. Ga kayan marayun nan, idan mun kira yarinya in ƙarama ce, ‘yar ƙarama da ba za ta iya zuwa ba, to uwarta tana gefenta ko kuma wakiliyarta tana gefenta. Kun fahimta? Kawai za mu miƙa musu ne. Zan kira suna a gurguje, duk wanda na kira suna bata zo ba, in dai na kira suna baki zo ba, to a saurara, a zauna, a zauna, ku yi haƙuri da Allah. Zaliha Usman, anguwar Tambe. Zaliha Usman, anguwar Tambe. Anti Babayo, anguwar Kwata. Yau ba kabbara ne? Shamsiya Umar, akwai ne ko? Wannan duk manya ne ma gashi ba su zo ba. A wannan Ummu Kulsum Adam. Yanzu abin da za a yi ba, waɗanda ba su da marayu mun sallame su, ina zuwa. Wanda ba su da marayu, fatiha, Allah sa albarka, ku tafiya ku, ku bar mu da iyaye masu marayu. Eh, hajjoji duk da za su tafi, ku tafiya ku bar mu mu raba wa marayu. Wace ce wannan mai kuka? Me yasa ki kuka? Dukan ki aka yi ko tsaban murna ne? Shamsiya? Me sunanki? Ummu Kulsum Adam. At-takbir. Allah ya albarka. Fatima Ahmadu Dandoriya. Fatima Ahmadu Dandoriya, zo Fatima. Duk wacce ta karɓa ta tafi kawai. Allah shi albarka. Fatima Ahmadu Dandoriya, gashi. Karɓi, karɓi, karɓi. At-takbir.
Ke me sunanki? Zaliha Usman Tambe. At-takbir. Na'am, at-takbir. Hajara Umar, unguwar Jauroji. Hajara Umar, unguwar Jauroji. Ba ta zo ba ko? Shamsiya Umar. Anti Babayo, unguwar Kwata. Ke ne yana unguwar Kwata? Ya za mu gane kanwar ke ne tana ina? To gashi. A takbir. Hassana Bello, unguwar Tera. Hassana Bello, unguwar Tera. Hauwa Ibrahim, unguwar Tera. Waɗanda ba su da marayu duka mun sallame ku don Allah. ‘Yan hizba, wai me amfani ku sa a buɗe wurin? Ba duka ba wani abu, kawai a buɗe wurin a bi a hankali. Wai ina ‘yan hizba mata? Hauwa Ibrahim, unguwar Tera. Ina take? Ta zo mana, ha? Matso ki sauri. Masha Allah, Allah sa albarka. Aisha Muhammad, unguwar Bakasi. Aisha Muhammad, unguwar Bakasi. Aisha Muhammad, unguwar Bakasi, bata zo ba. Humaira Muhammad, unguwar garin Alƙali. Humaira Muhammad, unguwar garin Alƙali. Dan Hizba. Hafsat Abubakar, unguwar Zana. Ina Hafsat Abubakar? To, sa Hafsat ta a hankali. Baiwa Allah. Ai kabbara. Anya ko ba mumin shari hasidin idza ta ba ku ba ta wuri mana. Ku ne ba ku iya tsarin ba ku iya hizban ya kamata ku budda. Ba ni buɗe nan, ba ni hijabi ɗaya. Wannan waye sunanta? Hafsat Abubakar, unguwar Zana. Wannan yar karaman bari ma haɗa mata da sabon hijabi. Allahu akbar. Kai, ai sai ta gwada ma na gani a gabana. Eh, ya ne baya buɗuwa ne? Sa wannan hijabin tafiyayye ne daga Kano. Sashi muga. Dan gariya abin kiran sallah ki cakare. Dora akai. Sauri mana Abdu. Awwa. Hijabi mai dan sanyi da daɗi wallahi. Juya mu gani, mai kyamara ya ɗauke ta. Juya. Juya mu ga at-takbir. To gashi da hijabin ki da abin da ɗinki, Allah sa albarka. Mun gode ƙwarai da gaske. Fatima Sambo, unguwar Jauro Musa. Fatima Sambo, Jauro Musa. Ina Fatima Sambo? Na'am? Mata 'yan hizba ku ne ya kamata a ce ba sai ƙari ba. Gashi Fatima, Allah sa albarka. Aishatu Adamu, unguwar Tera. Ina Aishatu Adamu, unguwar Tera? 'Yar ƙarama ce wannan. Ke, ko ki zauna ko ki bar nan. Ina take? Uwarta ce? To masha Allah, Allah sa albarka. Halima Ahmed, unguwar Kan Bariki. Halima Ahmed, unguwar Kan Bariki, tana ina? Bata zo ba. Hajara Umar, unguwar Layin Kwari, sai ta zo. Ina mamar tata? Ta ce mamar ta ina take? Ke ce waye? Hajara Umar, Allahu Akbar. Fatima Isiyaku, unguwar Bakasi. Izba. Izba. Ai mana kiliyar nan gurin da suka tsaya a shiga can su zauna.
Fatima Ishaku, unguwar Bakasi. Ta zo? Ina take? Ta zo ta matso. An ce ta zo. Zainab Abdullahi, unguwar Wuro Giye. Zainab Abdullahi, unguwar Wuro Giye. Ina take? To a tabbatar ya shiga hannunta. Hafsat Muhammad Kandahar. Hafsat Muhammad Kandahar. Ke zauna. Hafsat Muhammad Kandahar. Allahu Akbar. Bari dai gobe zan taho da kayan kyauta ga masu kabbaran ne. Gashi unguwar Kandahar. Allah sa albarka. To mun gode ƙwarai. Nana Ibrahim, unguwar Akwai. Nana Ibrahim, unguwar Akwai. Ta zo? A bata. Da Allah su rinka riƙewa kar wani ya fisge. Hafsatu Adamu, unguwar Lamido. Ina unguwar Lamido? Waye? Ok, Hafsatu Muhammad? A'a, Hafsatu Adamu dai, unguwar Lamido na ce. Aisha Bello, unguwar Tambe. Tana nan? Aisha Bello. Kin ga, ku bar nan gurin, ku da ƴan hizban da kuka tsaya mana a tsakiya, su ma su fita daga nan gurin. Wannan ƴan hizban. Wace yarinya ce wannan? Me sunanta?
Hafsat Adamu.
Hafsat Adamu. Aisha Bello. Hafsat Adamu, unguwar ina? Masha Allah, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Su zauna.
Gani wayannan da suke bayan nan da sun matsa mana za mu samu iska.
Fatima Muhammad, unguwar Jauro Musa. Yawwa, yanzu na ji kabbara. Jauro Musa ta zo? Eh? In an tabbatar ita ce, miƙa mata. Khadija Kabiru, unguwar Tike. Khadija Kabiru, unguwar Tike.